أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah ta'ala da ya kaddara haɗin ma cikin wannan masallaci mai albarka, masallacin da ke ƙarƙashin santa ta Markazul Imam Bukhari da ke unguwar Rijiyar Zaki a cikin birnin Kano. A wannan yammaci na 3 ga wata ko 3 ga watan Sha'aban, hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446, wanda ya daidai da biyu ko 2 ga watan biyu shekara ta 2025 miladiyya. Mun haɗa wannan masallaci na mai albarka don ci gaba da karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda karatunmu na ƙarshe sati 3 da suka wuce, tunda mun yi sati 2 bai ba, wato mun tsaya ƙarshen aya ta 41 a cikin wannan sura mai albarka, faɗin Allah ta'ala: infiru khifafan wa thiqala wa jahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Yau za mu tashi farkon aya ta 42, faɗin Allah ta'ala: law kana ardan qariban wa safaran qasidan lattaba'uk walakin ba'udat alaihim ash-shuqqa. Fatan mu Allah ta'ala ya sa mu karanta daidai, mu fassara daidai, sannan ya mana gamtakatar wajen aiki da daidai. Sai Allah ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لو كان عرضا قريبا وسفرا قاصدا لاتبعوك ولكن بعدت عليهم الشقة وسيحلفون بالله لو استطعنا لخرجنا معكم يهلكون أنفسهم والله يعلم إنهم لكاذبون.
Nan bayan Allah ya yi magana akan fita jihadi da cewa infiru khifafan wa thiqala, to bayan wannan kira na Allah Tabaraka wa ta'ala, sai aka samu wasu daga cikin munafikai sun ki zuwa wannan yaƙi. To sai Allah maɗaukin sarki yake magana cewa law kana ardan qariban, da a ce wani amfanin duniya za a samu a kusa, wa safaran qasidan, kuma a ce wannan tafiyar mai sauƙi ce ko mara nisa ce, lattaba'uka, da sun biyo ka. Walakin karihan walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai tsayin tafiyar yayi musu nisa, na haka ba za su iya zuwa ba, ba su yadda su wahala don musulunci ba. Wa sayahlifuna billah, kuma za su ringa za su wato za su zama suna rantsewa da Allah in sun zo baka uzuri su ce law istata'na, da muna da ikon fita wannan yaƙin, la kharajna ma'akum, da mun fita tare da ku. Allah ta'ala ce yuhlikuna anfusahum, wato suna halakar da kawukansu ta hanyar yin rantsuwar ƙarya. Wallahu ya'lamu innahum lakadibun, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane innahum lakadibuna, lalle su din tabbas maƙaryata ne. Wannan ayar Allah maɗaukin sarki yana ba mu labari ne game da waɗanda suka ƙi zuwa yaƙin Tabuka tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan Allah ya yi umarni, suka tsaya a gida suka nemi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu uzuri. To shine Allah ya ba da labarin cewa da a ce wannan tafiyar wani amfani ne za a samu wato na kusa. Abdullahi dan Abbas ya fassara wannan da cewa ganima, ma'ana law kana ardan qariban yana nufin ganimatan qaribatan, da a ce sun tabbatar ana zuwa za a samu ganima, wa safaran qasidan, sannan tafiyar ta zama ga sauƙi ga rashin nisa. To da haka al'amarin yake, lattaba'uka, saboda sun san ba wahala da sun bi ka, saboda su kullum ba abin da suke nema munafikai sai abin da yake shine na duniya. Duk inda duniya take za su nema, za su iya faɗa komai saboda duniya, za su iya rantsuwa saboda duniya. Shi sa duk mutumin da zai iya yin abu saboda abin duniya kuma zai iya rantsuwar ƙarya saboda abin duniya, to wannan sifa ce ta munafukai, yana da hali daga cikin halayen munafukai. To da haka Allah maɗaukin sarki ce walakin ba'udat alaihim shuqqa, sai dai tazarar ta yi musu nisa, ba za su iya bi ba, dan ba mai iya ɗaukan wannan tazarar saiwa sai mai imani. Su ko ba su da imani.
Har ma Allah ya ce wasu yahlifuna billahi, za ma su ringa rantsuwa da Allah. Za su zo gurinka suna rantsuwa da Allah, suna cewa law istata'na al-khuruja, da a ce mun samu damar fita, shine law istata'na, da muna da damar fita, da muna da iko, la kharajna ma'akum, tabbas da mun fita tare da ku ya kai ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za su gaya muku wannan ne in kun je yaƙin kun dawo. Kafin su faɗa Allah ya ce za su faɗa, kuma sai da suka faɗa. Wannan kaɗai ya kamata nuna ma kaɗai takar Ubangiji subhanahu wataala. Allah sai ya ce za su ce, kuma ba sai suke cewa ba, dole sai sun ce. Sai yaqulu sufaha'u minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaiha. To kaga sai da suka faɗa. In Allah ya ce za su faɗa, kuma sai sun faɗa. Kaga ne nuna ma kaɗaitakar Ubangiji da ikonsa, da cewa ya san abu kafin ya faru da bayan ya faru da yadda zai faru. Shine ya ce wasu yahlifuna billahi, za su rinka rantsuwa da Allah, law istata'na, ay law istata'na al-khuruja, da mun samu damar fita, la kharajna ma'akum, da mun fita tare da ku. Ma'ana su ringa rantsuwa da Allah bayan suna da damar fitar, amma su ce da suna da damar fita da sun fita. Kaga wannan rantsuwa ce akan ƙarya. Dan haka duk yadda zaka yi a rayuwarka, kar ka yadda ya zama ɗabi'arka kana goyon bayan rashin gaskiya, kar ya zama ɗabi'arka kana goyon bayan ƙarya, kuma har ka ringa rantsuwa akai. Wannan ɗabi'a ce daga cikin ɗabi'un munafikai. Sai Allah ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kawukansu. Malamai suka ce duk mutumin da ke rantsuwa akan ƙarya akan wani al'amari, to wannan mutumin ba abin da yake sai halakar da kansa. Haka wasu malamai suka ce nan ana magana ne akan rantsuwar da suke yi akan ƙarya. To yin rantsuwa akan ƙaryar ne Allah ya ce yuhlikuna anfusahum, suna halakar da kansu saboda rantsuwar ƙarya da suke yi. Wasu malamai suka ce a'a, damar da suke da ita ta fita suka ce ba su da ita, to kawo kuma wannan ƙaryar da suka yi kenan. To da haka yin ƙarya shi ma yana halakar da mutane. Ko munafikai duk inda suke sai ga Allah ya ringa siffanta su da ƙarya. Idza ja'aka almunafiquna qalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu, sai ce wallahu yashhadu innal munafiqina lakadibuna. Allah yana shaida cewa lalle munafikai makaryata ne. Alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna li ikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu innahum lakadibun. Da ka yin ƙarya ɗabi'a ce ta munafukai, rantsuwa ma akan ƙarya ɗabi'a ce ta munafukai. Shi sa za ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin ingantaccen hadisi yake cewa wato ayatul munafiqi salat, alama in kana so gane wani munafiki ne alama ce guda uku. Idan haddatha kadab, idan zai yi zance sai yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlaf, idan ya alƙawari sai ya karya. Wa idza tumina khan, an bashi amana sai ya ci. Wannan ɗabi'a ce ta munafunci, ɗabi'a ce ta munafikai. Wani gurin ya ce arba'un man kunna fihi kana munafikan khalisa wa man kanat fihi khaslatun kanat fihi khaslat minhunna kanat fihi khaslatun min an-nifaq. Sai lissafa wannan uku a ƙarshe sai ce wa idza khasama fajar, in yana rigima sai yayi fajirci. Da saɓani zai haɗa ku da shi ba abin da zai sai yayi ƙarya, sai ya ci mutunci, sai ya yi tozarci, sai ya wulaƙanta ka. Shi a iya tunaninsa maganganun da zai faɗa akan ka su ne zai zanto cewa ka rasa kima, ka rasa daraja. Amma lokacin da mutum zai faɗi maganganu marasa kyau akan ka, lokacin zai za ka ƙara kima, ka ƙara daraja. Shi sa Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun. Duk maganganun da suke faɗa akan ku da kai da sauran muminai, wallahi ba su iya cutar da ku komai sai wannan surutun na baki da bakaken maganganu. Shi sa duk mai hankalin an sa ga a gaba an ce ma kaza, an ce ma kaza, an ce ma kaza, sai kai kamar ba gani ba. Muna gane ha? To da haka su munafikai ga ƙarya, ga kuma me, ga kuma wato rantsuwa akan ƙarya. Shine Allah ya ce wa sayahlifuna billahi lakum wa sayahlifuna billahi law istata'na la kharajna ma'akum yuhlikuna anfusahum wallahu ya'lamu innahum lakadibun. Allah ta'ala ya sani lalle su wannan munafikan makaryata ne, makaryata ne su. Allah madaukin sarki ya karyata su.
Allah ta'ala ya tsare mu da ƙarya ko rantsuwa akan ƙarya. Sai Allah ta'ala ya ce:
عفى الله عنك لم أذنت لهم حتى يتبين لك الذين صدقوا وتعلم الكاذبين. لا يستأذنك الذين يؤمنون بالله واليوم الآخر أن يجاهدوا بأموالهم وأنفسهم، والله عليم بالمتقين. إنما يستأذنك الذين لا يؤمنون بالله واليوم الآخر وارتابت قلوبهم فهم في ريبهم يترددون.
Nan bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wa waɗansu daga cikin waɗannan wato munafikai, ya karɓi uzurinsu na ƙin zuwa wannan yaƙi na yaƙin Tabuka. To sai Allah maɗaukin sarki yake so ya nuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halin waɗannan mutane munafikai. Amma kafin Allah ya nuna masa, sai Allah ya ce: afallahu anka, Allah ya yi ma afuwa, ko Allah ya yi maka afuwa, ko dai ya zama addu'a ce ko kuma ya zama labari ne cewa Allah maɗaukin sarki afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, ko kuma a'a, afallahu anka, Allah ya yi maka afuwa, lima azinta lahum, saboda mai kai musu izini, ba gaskiya suke gaya ma ba. Hatta ya tabayyana laka alladhina sadaku, ai har da ka bari wato wanda suke da gaskiya a cikin su suka bayyana a gare ka, wanda suka yi gaskiya a cikin su suka bayyana a gare ka, da ba kai musu izinin ba har sai ka bari waɗanda suka ba da uzuri na gaskiya a jikinsu sun bayyana a gare ka, wa ta'lamal kadhibin, sannan kuma ka gano waɗanda suke uzurinsu na ƙarya ne. Sai Allah ya ce: la yasta'dinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir, waɗanda suka yi imani da Allah, suka yi imani da ranar lahira, ba za su nemi izininka akan ƙin zuwa jihadi ba, ba za su nemi izininka an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, akan su ƙi zuwa yin jihadi da dukiyarsu da rayukansu. Waɗanda suka yi imani ba za su yi wannan ba. Kawai za su fito ne a tafi gaba gadi. Allah ya ce a fita, infiru khifafan wa thiqala, za su fito ne. Manzon Allah ya ce infiru khifafan wa thiqala, za su fito ne. Amma da haka duk wanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba za su nemi izininka akan jihadi da dukiyarsu da rayukansu ba, a ce wai su nemi izininka kasu je. Allah ya ce: wallahu alimun bil muttaqin, Allah madaukin sarki masani ne game da mutanen da suke wato masu jin tsoron Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce: inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir, kadai waɗanda za su nemi izininka akan kasu je wannan yaƙi su ne waɗanda ba su yi imani da Allah ba, su ne waɗanda ba su yi imani da ranar lahira ba. Wartabat qulubuhum, sannan zuciyarsu tana da shakka akan imanin da suka yi. Sannan Allah ce: fahum fi raibihim yataraddadun, su din za a gansu a cikin wannan shakka tasu da kokonton nasu, yataraddaduna, suna kai kawo, su kon gaba su kon baya. To idan muka kalli waɗannan ayoyi, kalmar afallahu anka, wasu daga cikin malaman tafsiri sai suka yi wannan kalma fassara guda biyu. Fassara ta farko suka fassara ta da al'afu qabla al-itab, ma'ana kafin Allah ya bayyanar da zarginsa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama sai da ya gaya mai ya mai afuwa, don haka zargin ba zai tasiri ba. Muna gane ha? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, wannan haka Larabawa suke, da haka suke buɗe maganganunsu tare da yi wa juna addu'a. Muna gane ha? Misali mutum zai ce ma: rahimakallah, hal ra'aita Ibrahim? Dan wani Allah ya ma rahama, dan Allah ka gane min Ibrahim? Muna gane? Ko kuma ka ce radiyallahu anka, duk suna fara da wannan. Radiyallahu anka, lima tasubbu hadha ar-rajul? Allah ya mara, Allah ya yarda da kai, na ka zagi wannan mutumin.
Suna buɗe magana su da haka. To kuma akwai kalmar afallahu anka, Allah ya ma afuwa, kaga addu'a ce kenan. Lima adinta lahum, me yasa kai musu izini? Da haka ko dai ya zama labari ne cewa afallahu anka, Allah ya yi ma afuwa, lima adinta lahum, me yasa kai musu izini? Ma'ana ba laifi kai ba, kai gaskiyar ka ce ta saka gaskata su, su kuma suka yaudare ka, amma da ba kai musu izini ba. Kaga wannan shine ɗaya fassarar da malaman suka faɗa cewa al'afu qabla al-itab. Shi sa aka ruwaito cewa da Qatada da Amr ibn Maimun suna faɗa wata magana kamar yadda yake cikin littafin Ma'alimut Tanzil na al-Baghawi da kuma littafin tafsiri na Imam al-Qurtubi da sauran malaman tafsiri. Qatada da Amr ibn Maimun suke ta ithnani fa'alahuma Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa lam yu'mar bihima. Abubuwa guda biyu manzon Allah ya aikata su amma ba umarni Allah ya masa ba, shine ya ijtihadi ya kayan shi. Na farko shine ibnuhu lil munafiqin, izinin da ya ba munafikai kar su je yaƙin Tabuka, ba Allah ne ya ce yayi ba. Na biyu kuma wa akhdhuhu al fidya min asara Badrin, da kuma karɓar fidiya da yayi da aka kama fursunonin yaƙi a Badar. Ai an kira an tambayi ra'ayin sai na Abubakar, ya ce su karantar da mu yaran mu sai kaza sai kaza sai a cikin su. Umar ya ce a'a, ni ra'ayina wani ga ɗan uwansa na a bashi yanka shi, wani ga ɗan uwansa na a bashi sare kansa. Manzala sai salama sai ya ce kai Umar, kai kama da Annabi Nuhu. Annabi Nuhu da yayi wa'azi wa'azi bai addaba, sai ya ce rabbi la tadhar ala al-ardi min al-kafirin dayyara innaka in tadharhum yudhillu ibadaka wa la yalidu illa fajiran kaffara. Kaga ya ce a gama da su kawai. To shine ra'ayin Sayyidina Umar. Kai kuma ya ce kai kama da Annabi Ibrahim da ya kira ya kira wasu suka kyamsa kira, ya ce in tu'adhibhum fa innahum ibadu wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul Hakim. Kaga nasa akwai sauƙi, bai ce kai musu rahama ba. Da haka sai aka ɗauki ra'ayin wa? Ra'ayin Sayyidina Abubakar. Wannan ra'ayin da aka ɗauka yayi daidai, amma Allah ya saukar da ayoyin da yana ci kuma ra'ayin Umar ya fi zama daidai. Ra'ayin Sayyidina Abubakar daidai ne, amma ra'ayin Umar ya fi zama daidai. Allah ce ma kana li nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuthkina fil ard turiduna 'arada ad-dunya wallahu yuridu al-akhirah wallahu 'azizun Hakim. Laula kitabun min Allah sabaqa lamassakum fima akhadhtum 'adhabun 'azim fakulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha inna Allaha ghafurur rahim. Allah ya goyi bayan ra'ayin Sayyidina Umar. Muna gane to haka waɗannan malaman suka faɗa cewa da izinin da yawa munafikai, shi sa nan ma aka ce afallahu anka. Suka ce kalmar afallahu anka, an yi ma afwa, to tana nuna manzo Allah yayi wannan abun ne ba da umarnin Allah ba. Malamai na biyu suka ce a'a, kamar yadda na faɗa haka Laraba suke buɗe maganar su, rahimakallah, radiyallahu anka, afallahu anka. Suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan magana ne akan addini duka, da zuwa yaƙin Tabuka da asara Badrin duka addini ne. To wannan kuma nassin hadisi ya tabbatar da manzon Allah, nassin Qur'ani da hadisi ya tabbatar da manzon Allah game da addini baya faɗar abu daga karan kansa sai an mai wahayi. Wan najmi idha hawa ma dalla sahibukum wa ma gawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa dhu mirratin fastawa. Cewa wa ma yantiqu anil hawa, manzo Allah baya kunci da san zuciya, in huwa illa wahyun yuha. In dai lamarin addini ne a wahayi ake masa. Muna gane lamarin addini wahayi ake masa. Ga hadisi na cikin Musnad na Imam Ahmad, hadisin Abdullahi dan Amr dan As, cewa Qurayshawa, shi Abdullahi dan Amr dan As duk abin da manzo Allah yake faɗa rubutawa yake. Qurayshawa suka ce wata ran fa yana magana a cikin fushi, wata ran kuma a cikin yarda, ya za ka ringa rubuta duk abin da yake faɗa? Abdullahi dan As yana tashi je ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce uktub ma yakhruju min fi, uktub ma yakhruju min fi, ka rubuta duk abin da ke fita daga bakina. Yace domin ba abin da ke fita daga gare shi sai gaskiya, domin wahayi ne ke fita game da addini. Shi yasa suka ce nan manzo Allah sallama duka guda biyun nan ba laifi yayi ba.
A'a, wato Allah ya karɓi tausasawar manzon Allah sallallahu alaihi sai gabatar mai da magana irin yadda Laraba suke magana, ya ce afallahu anka, Allah ya ma afwa. Addu'a aka mu lima adinta lahum hatta yatabayyana laka alladhina sadaku wa ta'lamu al-kadhibin. Har sai waɗanda suka zo suka yi gaskiya cikin ba da uzurinsu ka gane su, sannan ka gane wanda suka ba da uzurinsu wato da ƙarya suka ba da wannan uzurin. Muna gane ha? Shi sa wannan kalmar ta afallahu anka, wasu ma daga cikin malamai abin da suke nufi adamallahu lakal afwa, shine ma'anarta. Adamallahu lakal afwa, suka ce dama can shi a cikin afuwar Allah yake, ma'ana addu'a ce Allah ya dawwamar da ni'imar Allah a gare ka, da haka ba zargin sa aka yi ba sallallahu alaihi wasallam, ba zargin sa aka yi ba. Muna gane ha? To shine sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna bil akhirah, yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Waɗanda suka yi imani da Allah da ranar lahira ba za su zo su nemi izininka ba, balle ma har su baka izini wannan uzuri na ƙarya, ba za su yi ma wannan ba. To ba za su nemi izininka ba an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim, akan su yi jihadi da dukiyarsu da kuma rayukansu, ba za su nemi wannan izinin ba. Duk wanda ya imani da Allah da ranar lahira ba abin da yake so sai me? Sai a yi jihadi a ɗaga kalmar Allah, domin dukiyar da rayukan da Allah ya siye su. Ya ce inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna yuqatiluna fi sabilillahi fayaqtuluna wa yuqtalun wa'dan alayhi haqqan fit tawrati wal injili wal qur'an wa man awfa bi ahdihi min Allah fastabshiru bi bai'ikum alladhi bay'atum bi, sai ce wa dhalika wal fawz al azim. Wani gurin ya ce hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum. Wannan shine kasuwancin da aka yi da Allah. Wani gurin ya ce innamal mu'minuna alladhina amanu billahi wa rasulihi thumma lam yartabu wa jahadu bi amwalihim wa anfusihim fi sabilillah ulaika humus sadiqun. Da haka mu'mine ba za su ki wannan ba. Shine ma'anar la yasta'dhinuka alladhina yu'minuna billahi wal yawmil akhir an yujahidu bi amwalihim wa anfusihim. Sai Allah ya ba su shaida ya ce wallahu alimun bil muttaqin. Mu'mine na gaskiya ba za su yi haka ba. Kuma Allah masani ne game da waɗanda suke da tsoronsa. Allah masani ne game da waɗanda suke jin tsoronsa subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah yana bayar da shaidar cewa waɗannan sahabban da suke tare da manzala salma suka fita da shi yaƙin Tabuka, to Allah ya san me a cikin zuciyarsu. Fa'alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alaihim. Allah ya san abin da ke cikin zuciyarsu na imani. Yanzu wannan sahabban da Allah ke magana akan ya san abin da ke cikin zuciyarsu na imani, wani a gurinsa ba masu daraja ba ne, ba masu kima ba. Amma Allah ce wallahu alimu bil muttaqin. Allah masani da masu jin tsoron Allah su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya musu shaidar masu jin tsoron Allah ne. Ma'ana Allah ya musu shaidar cewa su ɗan aljanna ne. Dan ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lil muttaqin. Kuma ya ce ya san masu jin tsoron Allah. Kaga yan aljanna ne. Shi yasa su sahabbai in kaga dama ka rufa kanka asiri ka bar su a yinda Allah ya bar su mutanen kirki salihai yan aljanna. In kaga dama ka ringa azabtar da zuciyarka da tunaninka, ka ringa tunanin ba mutanen kirki ba ne, sai an je lahira a tabbatar ma da abin da kai a duniya ba ƙaramin laifi ba ne. Shi sa mu kaga saboda mun yarda da sahabbai, muna ƙaunar sahabbai, muna son sahabbai, muke cewa ya Allah ka tashe mu tare da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ya Allah ka sanya mu a inda zaka sa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce inna ma yasta'dhinuka alladhina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kadai waɗanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba su ne za su nemi izininka akan kar su je yaƙin Tabuka, wanda ba su yi imani da Allah da ranar lahira ba. Bayan nan wartabat qulubuhum, zuciyarsu tana shakka ma akan imani. Haka munafiki yake. Muna gane wata ranka gan shi da tare da masu imani, wata ranka gan shi ba tare da kafirai kuma. Wa idza laqul ladina amanu Qalu amanna wa idha khalu ila shayatinihim qalu inna ma'akum innama nahnu mustahzi'un. Allahu yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahun. In sun ga masu imani, saboda munafici, sai su ce ai mu muna da imani, mun yi imani da Allah. Suna rabuwa da masu imani suka haɗu da arna ƴan uwansu, sai su ce kai, izgilanci wa muke musu da muke cewa muna imani, tare muke da ku, a tare muke da ku. Haka suke faɗa, su ce a tare muke da ku, izgilanci muke. Sai Allah ya ce Allahu yastahzi'u bihim, Allah zai ba su sakamakon izgilancin su a ranar alkiyama. Wa yamudduhum fi tughyanihim, kuma ya taimake su a cikin ƙetare iyakar su, ya'mahuna, suna masu imuwa. Saboda in ka zaɓi kafirci sai a ƙara ma, in ka zaɓi shirya sai a ƙara ma shirya. Walladheena ihtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Amma ce wa idza ma unzilat suratun faminhum man yaqulu ayyukum zadatu hadhihi imana fa amma alladhina amanu fazadatuhum imanan wa hum yastabshirun. Kaga an ƙara musu imani. Wa amma alladhina fi qulubihim maradun fazadatuhum rijsan ila rijsihim wa matu wa hum kafirun. Sai a ƙara musu datti akan dattinsu saboda shi suka zaɓa. Naka in kana son shirya kullum sai ka riko da augan shirya. Shi yasa Allah ce wartabat qulubuhum, zukatan su suka ringa shakka a cikin imanin nasu. Fahum fi raibihim yataraddadun, sai ga su suna kai kawo a cikin imanin su. Ka gansu da kafirai yau, ka gansu da mu'minai gobe, ka gansu a cikin imani yau, ka gansu a cikin kafirci gobe, haka suke rayuwa. Shi yasa za ka ga Allah madaukin sarki, saboda shi kafiri ya zo zuciya ɗaya ce shi kafiri ne, amma shi munafiki yaudara yake, yau ya ce yana abin nan, yau bai ba. Shi sa Allah zai fara sa kafiri a wuta, a munafiki a ƙasa, sannan a sa kafiri. Innal munafiqina fi darkil asfali minan nari wa lan tajid lahum nasira. Wani gurin ya ce inna Allaha jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'a. Allah raba mu da munafunci. To shine fahum fi raibihim yataraddadun. Shi yasa hadisi ya inganta a cikin Sahih Muslim daga Abdullahi dan Amr dan As, daga Abdullahi Ibn Umar, Allah ya kara musu yadda. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mathalul munafiqi kamathali shatil a'ira. Wato misalin munafiki kamar misalin akuya ce ko tinkiya mai kai kawo, ta yi nan ta yi nan, ta je nan ta koma nan. Bainal ganamai ta'idu ila hadhihi marratan wa ila hadhihi marra. Yau ganta a wannan tare da wannan, gobe ganta da wannan. Yau ganta a wannan garke, gobe ganta a wannan garke, ba ta da matsuguni. Haka munafiki yake. Shi yasa Allah ce mudabbabina baina dhalik, la ilaha ula'i wa la ilaha ula. Yana kai kawo tsakanin imani da mutunci da musulunci. Shi bai tsaya kafircin tsantsa ba, kuma shi bai tsaya musuluncin tsantsa ba. Shi yasa ake son mutum ya zama tsayayye, ka zama tsayayye. Amma ba yadda za ka zama tsayayye sai ka zama jarumi. Domin tsayawa da kafarka ba kowa ba ne ke tsaya da kafarsa. Mutum kaga ya tsaya da kafarsa ba ƙaramin jarumi ba ne, ba ƙaramin jarumi ba ne. Amma su munafukai ba abin da suke yi sai kai kawo. Amma mutum idan wato kana so ka tsaya da kafarka, na farko sai ka wato tankari gaskiya, sai ka tinkari gaskiya. Shi yasa ina ji da yawan ku, ina jin sun gani a social media haka, tunda mun yi karatu ana sawa, to sai waɗansu suka bige da zagi. Shi ka'ida in kaga mutum biyu ko jama'a biyu suna saɓani, abin da Allah ya ce kai shine kai sulhu, ba ka shiga ba. Wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahuma, sai kai musulhu. Amma fa in kai sulhun kai sulhun, fa in bagat ihdahuma 'ala al-ukhra fa qatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. To wannan shine yake shi sai ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Kuma wannan ya faru ne akan wata magana da ni na faɗa, na yi lacca Abuja. Na farko dai ɗaya magana ita ce Quranic Festival, ɗaya kuma wani zama da aka ce ana yi a Kaduna, wanda ni na fito na ce wannan zaman gaskiya ne. Zaman da ɓoye shi ake. Ban so ne wannan maganar saboda Wasu mutane sun shiga sun ce sun yi sulhu. To amma in aka yi sulhu, ai tsayar da wuta ake yi. Ni tunda ne magana ta guda ɗaya ranar Asabar a Abuja, yau kwana 8 ban ƙara yin magana ba. Amma tun daga ranar za ga wannan ya fito, kuma ba zai magana akan magana ba, sai dai mutum ya zagi ko ya alfahari ko ya kuri. Ni ba na rama zagi. Kuma sannan balle ma wanda suka yi zagi ba su isan sun zage ni rama ba. Ba zan rama ba, saboda an ce mai abin faɗa baya faɗa. Abu na biyu da yasa ba zan rama ba, ɗan uwana ne Ahlus sunna. Shaidan ne ya shigo da wasu ɗan matsaloli. Ina son su, suna so na, ina son su shiga aljanna, mai yiwuwa su ma suna son shiga aljanna. To mutumin da ba za ka iya hana shi shiga aljanna ba, ko kuma kake son ma ya shiga, ai duniya bai kamata ta haɗa ku ba. To abin da yasa daga cikin maganar akwai maganar faɗa da 'yan ta'adda, ni ba na goyon bayan ai sulhu da su. Za ka ji ana tauyin maimaita, ni ba na goyon bayan ai sulhu da 'yan ta'adda. Akwai wani sanata, wata rana a gidan wani babban malamin, sanatan ya zo, manyan malamai daga nan Kano, manya wanda suka isa daga nan Kano da Sokoto da Bauchi da sauran state, Maiduguri, aka haɗu a gidan wannan babban malami jagora akan wannan matsalar cewa a yi sulhu da 'yan ta'adda ko kar a yi. Duka malaman nan suka yi haɗu akan cewa kar a yi sulhu da su. Akwai babban malamin da ya kawo hadisai da suke haramta ma yin sulhu da su. Wannan ba matsayata ba ce, matsayata ce ta manyan malamai wanda aka yi ta a nan Kano kuma a gaban shi wannan sanato. To shi sa ni ma na ɗauki wannan matsayar. Wannan shi ne sa na ɗauki wannan matsayar, ba wani nake so na ƙalubalanta ba. To kuma su kansu a cikin jawabansu sai suka ce suna yin wannan zaman ne ba don siyasa ba, don ai sulhu da 'yan ta'adda, tun da an gwada wuta wuta ba te ba. To kaga tun da har Allah ya sa an tsaye da matsayi cewa sulhu za a yi da su, ai zama ya ƙare kawai, sai a ci gaba da aiki. In dai ba zaman wani abu bane, sai a ci gaba da aiki, tunda ku kun yarda ai sulhu, kuma kuna da hanyar da wannan ijtihadin ku ne. Sannan ni ma na bi ijtihadi na da kuma matsaya ta manyan malamai, ba wai na Kano kawai ba. Wannan a Kano aka yi. Duk wanda ya san an yi zaman nan yana ji na ya san an yi. Ni an gayyace ni, ban samu dama ba a wannan zaman, amma daga baya an yi briefing ɗina yadda zaman yake kuma na gamsu. Ba na son na ci mutuncin kowa wallahi, saboda Allah ya mutunta ɗan adam, walaqad karramna bani adam. An Allah ya mutunta ɗan adam, in ka ce zaka ci mutuncin sa ma wallahi ba za ka iya ba. Wannan zaman da nace an yi, to har yanzu ina kan bakana, wallahi an yi wannan zaman, amma wannan zaman ba a yi shi da ni ba. Na je zaman zanga-zanga, na je wani zama, a zaman da ya biyo baya wanda ni na ce na daina zuwa, kuma kuka ce kun daina gayyata ta. To a wannan zaman an yi magana cewa wane yana takara ta gwamna, da haka in ba a zaɓi wane ba, ba zai samu kujerarsa ba, da haka lalle dole a fito a yi wane kamfen. Kuma wannan nan ya jefa mutane a cikin bala'i, mutane suna cikin tashin hankali a yanzu. Kowa ya san Najeriya da yanzu abinci akwai wahala, rayuwa ta yi tsanani. To aka ce a zaɓe shi. An yi wannan zaman, duk wanda kaga ya ƙaryata, to ban san dai dalili ba, domin mai ƙaryatawar ya san an yi amma yake ƙaryatawa. Sai rasa dalili ko mutum har ya rantse akan ƙarya. To ni ba wai so nake dole sai an ce wani bai da gaskiya ba, gaskiyar da na sani nake faɗa. Kuma abin da yasa nake faɗa wannan gaskiya saboda abin yayi yawa, kullum sai an turo mun wani yayi kaza, wani ko wasu ya sa ni a media yayi magana a kaina, ban ƙara yin magana ba, kuma wallahi ban taɓa ji ba, na ji, saboda ba ma na son na ji na zo ina jin haushinka, ba na so. Fata na ni da su duka Allah ya fi mana, ya sa aljanna makoman mu. To amma ina da tambaya. Akwai wani ɗan Tijjaniya, wani Munir Koza, ya yi magana cewa an gayyace su wannan taron, ya fito midiya ya faɗa, har ma an ce daga cikin abin da za su dinga faɗa, 'yan ta'adda, wato 'yan banga sun fi 'yan ta'adda ta'addanci. Shi kuma daga ranar ya ce ya daina zuwa. Wannan abin ya yi yawo a midiya.
Amma waɗannan mutanen ba su zage shi ba. Ina jin ko dan saboda ɗan ɗariƙa ne, ɗan ɗariƙa ya fi Ahlus Sunna kima a wajensu, shi sa ba su zage shi ba. Ko kuma a'a, laifina ne ya fi nasa zafi, shi sa ba su zage shi ba. Ko kuma akwai wani abu a zuciya. Jiya zuwa yau akwai wani bawan Allah, wani malami a Bauchi, za ga yana yawan magana akan Malam Ja'far. Ya fito yi magana, ya yi maganar tallan da aka musu, amma shi ma har yau ina ta bin TikTok da Facebook, wallahi ban ga wani yaro ɗaya ya zage shi ba. Ba su zage shi ba, kuma ya yi magana. Ina da shi a waya, duk wanda yake so a cikin ku zan tura masa. Amma wallahi ba su zage shi ba. Shi ma ɗan ɗariƙa ne. To ai kuna irin wannan, in ba ku samu mutumin da yake da aƙida sosai ba, sai ɗauka cewa in ɗan ɗariƙa suka muku ba kwara ma, to bari in koma can. Sai mutum ya fahimci haka, in bai fahimci daidai ba. Amma mutane sun fi 20, kowa isa zagi, cin mutunci, sai na ƙiji. To abin da ya ban mamaki, wallahi ina faɗa wannan magana ne saboda ci gaba da aka yi da maganan nan. Jiya Malam Kamis Nasi da ya kira ni, ni da wani muka tattauna, muka fahimci juna. Kaga magana ya kamata ta tsaya, amma sai ci gaba ake. Yau ma sai an tutturo min na mutane da yawa. Dan uwa Malam Alqasim, Allah ya saka masa alkhairi, ya kira ni shi ma muka yi magana akan abin. Da ya ƙarshe jiya ya ce ƙarfe 10 za a kira ni, za mu conference call da wani mu tattauna. To sai na shiga meeting, ban fito ba jiya daga meeting sai 11 dare da rabi. Da safe ya kira ni, sai na ce mai, "Malam, ni ina ganin ba ma buƙatar sai mun tattauna. Ku tattauna da bawan Allah nan, ni ba sai na tattauna da shi ba. Duk matakin da ka yanke na karɓa, kuma duk matakin da Malam Kasim ya yanke wallahi na karɓa." Me dalili? Malam Kasim malami na ne. In ina karatu na ga abin da ban gane ba, nakan kira shi mun bayani. In ina neman wani abu a cikin littafi, zai ce duba littafi kaza, duba littafi kaza. In littafai sababbi suka shigo kasuwa, zai ce in je in siya. Ko je ya turo wani ya kawo min littafi kuma na siya. To da haka malami na ne, duk abin da yanke na gamsu. Amma abin da yasa nake wannan maganar, saboda ai kamata in aka ce muku an yi sulhu sai ku shiru. Amma kuna ta magana na yi shiru, kuna ta magana na yi shiru. Ni ba zan zagi kowa ba, ba zan ci mutuncin kowa ba, dan ba tarbiyya ta bace, baya cikin tarbiyya ta. To zan ba da wani bayani. Shi Malam Albani na Gombe, muna da shiri da shi, mutumin kirki ne, yana da karamci, yana da mutunci, yana da sanin ya kamata, kuma yana kimanta ni, yana mutunta ni. Dalilin yasa na faɗi haka, in na ga ya faɗi wani abu a wa'azinsa da na ga bai yi min ba, nakan kira shi. Misali, akwai wani wa'azinsa da yake cewa za a ga kaza dumu dumu, za a ga kaza kaza kaza. Kun tuna wa'azin ko? Na kira shi muka tattauna, ya ce ya gode. Haka da wasu abubuwa da yawa. To dan Allah, ni da nake mai haka, shi ma ba kamata in ya ga wani abu yana tunanin ba daidai ba ne, ai ba zai je midiya ba, shi ma sai ya kira ni, tunda ni ma ba midiya nake je masa ba. Duk da mun tattauna jiya mun warware, amma ina so na faɗi wannan ne ba wai dan shi na ɓata masa ba, a'a, sai dan mutane su fahimci cewa ni ga hanyar da nake bi a cikin al'amura na, bana tare wani faɗa. Malam Albani ya hau kan mumbari lokacin da ake shari'a ta gwamnatin Kano a kotu tsakanin Gawuna da Abba Kabir. Da ƙarshe aka zo aka ce Abba Kabir Yusuf shine ya yi nasara a kotu, kowa ya san wannan. Daga nan ya hau mumbari ya ce an ce waɗancan in sun zo za su tabbatar da baɗala da luwaɗi da kaza da kaza. Ɗan wancan ɓangaren Gawuna sai ji labari, sai ce kaga wani bawan Allah yana mun ƙazafi, amma zan je kotu. Sai na ce masa a'a, ranka ya daɗe, wannan abokina ne, ba magana zuwa kotu. Na kira shi muka yi magana, ya faɗi wani babban malami a garin ya ce mai shi ya gaya mai cewa haka za a yi. Ya ce malamin ne ya gaya masa cewa haka za a yi. Na koma na gaya wa shi, na muka magana da Gawuna, na ce ba ƙara, ya ce to ya je ya janye. Malam Albanin Gombe ya yadda zai janye, ya yadda zai janye. Sai na je na samu Gawuna, Na ce ranka ya daɗe, wannan malami ne na addini. In ya janye wannan maganar a cikin mutane, maganarsa za ta zo ta damu, ba ta da tasiri. Na ce dan Allah ka ba wa addini mutuncinka. Ya ce wallahi in dai addini zai ba mutuncinsa, ya yafe har abada. Ba wanda na taɓa gaya maganar nan. Dan Allah, wanda ne wannan ya kamata ya shiga midiya ya zage ni ko ya faɗi magana a kaina kawai dan an samu saɓani, shi ba zai same ni ba. Wallahi ina da maganganu da yawa, wasu ma ba a san na sani ba. Kai wallahi akwai wanda zan iya ba da labarin cikin gidansa wallahi, amma ba zan yi ba. Duk masu zage-zage nan yara ne. Ka san wani yaro ne ya zo tara kawai ana faɗa da mahaifinsa. Yaro ne ɗan ƙarami ya ga wani mahaifinsa da wani suna faɗa, sai ya ja da baya kawai sai ya naushi wancan. Shi ne wancan ya ce, yaro za ka yi, ai ka tare mai baka abinci, mai baka gurin kwanciya, amma baka san me ya faru ba. Da Allah mun gano nan. Wallahi wannan duk dambarwar da ake kun ji na rantsi, wallahi summa billahi akan abin duniya ne. Amma in ba akan abin duniya ba ne, ai an samu saɓani ga abin da Allah ya ce zai ni ko ba na yi wannan jawabin ba ne wai don wani kai ya zage ni. Ni da ma ba ma na ji. Duk wanda ya min raddi ba zan ji ba. Saboda wata shekara 2 da suka wuce na taɓa raddin wani abu, wani ya je min raddi. Zan tafi Damaturu, na sa kaset ɗin a cikin mota ta ina tafiya. Har wannan kilif ɗin ya yi awa 1 da ya ta karatu a kaina, babu aya, babu hadisi, sai cin mutunci. To cin mutunci a kowa ya iya. In kai cin mutunci baka zo da wani abu sabo ba. Shi sa kullum maganar Malam Ja'far take burge ni. Sai ce wai idan mutum ɗa ne shi ta fuskar dalili, sai ruwan aya, ruwan hadisi. Na ka ni da maganar da aka faɗa a kaina ba zan yi raddi ba. Wannan ma abin da ya sa ne magana, wallahi mutane masu kirki wanda shi Albani yana ciki, mun haɗu mun tattauna akan wannan magana tauci, amma kullum sai an turo wane ya ce kaza. Suna nan a wayata a tare, amma ban taɓa jin ko guda ɗaya ba. Wanda ma ni shi Albani na ji kamar saƙon 30, amma su kila wani sai ya ji sai ban labari, amma ni bana ji. Dan ma kar na zo wata ran mu haɗa kai na ji haushin ka, bana so. Wallahi duka wanda suka yi raddin nan, na faɗa ji a wurin karatu, dukansu ne Ishaq na yafe musu. In sun shiga mutunci na, in sun mun ƙarya, in sun mun ƙazafi, wallahi na yafe. Wallahi ba na san Allah maɗaukin sarki ya tsaye da ni da ɗaya daga cikin su, ba na so. Kuma waɗanda suke sa su zage ni, ina musu nasiha. Ni zagi ba abin da zai mun, lan yadurrukum illa adha. Amma kuna cutar su wajen lalata tarbiyyarsu. Yaran nan ku koya musu karatun addini, ku mai da su makarantar boko. Wanda ba su da sana'a a cikin su, ku ba su sana'a, ku koya musu dogaro da kai. Duk mutumin da ya saba da dogaro da kansa, ba wanda ya sai saka kai kaza ko ka bar kaza, kai kadai za ka yi rayuwarka cikin hankali, kwanciyar hankali. Allah ta'ala ya shirya da mu, ya ganar da mu, ya kuma daidaita, ya shirya da mu baki ɗaya. Sai Allah ta'ala ce:
ولو أرادوا الخروج لأعدوا له عدة ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم وقيل اقعدوا مع القائدين.
Na'am, abin da na manta ban faɗa ba game da waɗancan ayoyi na baya, wasu daga cikin malamai suna ganin ayoyin da suke magana akan neman izini a cikin suratu wato At-Tauba, wato an shafe waɗannan ayoyi ko kuma an yi sauƙi daga baya, cewa fa'idha sta'adhanuka li ba'd sha'nihim fa'adhan liman shi'ta minhum. Idan gashi za a je yaƙi sai suka nemi izininka akan wannan sha'aninsu, to ka bayar da izini ga wanda ka kaso daga cikinsu, ka bayar da izini ga wanda kaso daga cikinsu. To wale suke ganin cewa a wannan kamar ta ɗan sauƙaƙa waccan aya ce ta baya. Allah ta'ala ya shirya da mu. Allah maɗaukin sarki ce a walau aradul khuruja la addu lahu udda. Allah ya ce da a ce sun yi nufin fita wannan yaƙi, da sun yi wa yaƙin tattali tattali, ma'ana da sun tali Da sun tattali dalilin da zai sa wasu su je wannan yaƙin, tunda in za a je yaƙi ana buƙatar abin hawa, ana buƙatar guziri, ana buƙatar kaza, ana buƙatar kaza. To da a ce sun yi niyyar fita wannan yaƙin da kai, la addu lahu udda, da sun yi tattali domin wannan yaƙi tattali. Walakin kariha Allahum bi'athahum, sai dai Allah ta'ala ya ƙi ya zaburar da su. Allah ya ƙi ya zaburar da su saboda me? Saboda ba su da niyyar ma a zaburar da su din. Ai afgada Allahu an yakhruju ma'aka qadaran, Allah ya hukunta cewa baya so su fita tare da kai. Fa thabbatahum, sai Allah ya jinkirtar da su, ya nauyi da su suka kifta. Wa qila q'udu ma'al qa'idin, sai aka ce da su wato ku zauna tare da masu zama. To kaga da sun yi niyyar tafiya wannan yaƙin da sun yi tattali, to dama ba su yi tattali ba, ba su da niyyar zuwa wannan yaƙin, ba su da niyyar zuwa wannan yaƙin. To kuma Allah ya faɗa ya ce walakin kariha Allahu bi'athahum, Allah madaukin sarki yake zaburar da su saboda walladina hatadaw zadahum huda. In ka nemi shiriya sai Allah ya shirye da kai, in ka ki neman shiriya ba sai ka sai ka rasa. Ita shiriya neman ta ake kullum. Kana so ka zauna akan tafarki madaidaici, kullum ka ringa bin abin da Allah yake so. To da haka fa thabbatahum, sai Allah ya jinkirtar da su, ya zaunar da su. Wa qila qa'udu ma'al qa'idin, aka ce ku zauna tare da masu zama, ma'ana ku zauna tare da masu zama. Su waye masu zama? Mata, ƙananan yara, marasa lafiya da sauransu. Duk wanda shari'a ta ɗaukewa zuwa jihadi to su ne Allah maɗaukin sarki nufi da alƙa'idina, da Allah ya ce wa qila qa'udu ma'al qa'idina. Naka sai aka ce da su ku zauna tare da masu zama, irin su mata da ƙananan yara da sauransu. Sai ku zauna tare da su tunda ba ku son fita ku je ku ɗauki kalmar Allah. To sannan sai aka ce wa ya faɗi wannan magana cewa ku zauna tare da masu zama a gida? Wasu suka ce Allah ne ya faɗa, wasu suka ce a Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya gaya musu, ya ce uqudu ma'al qa'idin. Aka ce Annabi ne ya gaya musu. Wasu kuma suka ce a abin da mutane suka gaya musu ne shine aka hakaito, amma dai an ce musu su zauna tare da masu zama a cikin gida. To da haka su sun isje daga kalmar Allah. Shi yasa ya inganta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce takaffala Allahu lil mujahidi fi sabili, Allah ya jibintarwa wanda ya fita jihadi a hanyarsa, in tawaffahu an yudkhilahu aljanna. In ka tafi jihadi ka mutu a hanyar, to Allah zai shigar da kai aljanna. Aw yaruddahu ila manzili, ko kuma Allah na iya dawo da kai zuwa gidanka, bima nala min ajrin aw ganima, da abin da ka samu na lada ko ganima. Wasu kuma malaman suka ce wannan hadisin abin da ake nufi bima nala min ajrin, aw din ma'anarta shine wawun wa ganima, da abin da ya samu na ladan zuwa jihadi da kuma ganima. Wasu kuma suka ce da abin da ya samu na lada ko kuma ganima. Wasu kuma suka ce a wawun din, saboda sun ce wai nalal khilafata aw kana lahu qadara kama ata Musa rabbahu ala qadari. Muna gane ha? Da aka ce nalal khilafata aw kanat lahu qadara, kaga nalal khilafata wa kanat lahu qadara. Da mun gane? To suka ce wannan ma shi yake nufi. To shi sa Allah madaukin sarki ya faɗa wani guri ya ce kutiba alaikumul qitalu huwa kurhun lakum wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. An wajabta muku yaki amma ba ku san zuwa. So da za ga kuna kin abu amma alkhairi ne, so da kuna san abu kuma sharri ne. Saboda mai wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah ne ya sani ko ba ku sani ba. Shi sa duk abin da za ka yi, ka yi ƙoƙari ka kiyaye dokokin Allah. Da muna kiyaye dokokin Allah, wallahi da mu samu sauƙi a rayuwa. Kun ga wannan duniyar da kuke gani, wanda na san ku kanku za ku ga cewa wato muna cikin abin takaici ne. In siyasa ta zo, duk wata alfarmin musulunci karya ta ake. Da manzo Allah ya ce inna dima'akum wa amwalakum wa a'radakum haramun alaikum, da jininku Da ranku da mutuncinku da jininku, da ranku da mutuncinku da jininku da dukiyarku da mutuncinku. Aka ce duk wannan haramun ne a rai: jini, dukiya, mutunci. Abinda ake nufi, kar ka taba, kar ka zubar da jinin dan uwanka musulmi, kar ka sai ka taba dukiyar dan uwanka musulmi, kar ka zubar da mutuncin dan uwanka musulmi. Amma idan siyasa ta zo, za ga duk wannan babu. Za a taɓa mutunci, an saba wa annabi. Za a taɓa dukiya, wata ma a ƙona ta. Za a zubar da jini. Kun san duk wannan yana faruwa. Maimakon a'a, addininmu ya hukunta mana siyasanmu, kawai siyasanmu ce take hukunta mana addinin. To abin da zai baka mamaki shine yanzu addini ma ya fara zama haka, ya fara zama haka. Wallahi ni wannan abin da ya faru tsakaninmu da sauran 'yan uwa ni bai dame ni ba. Ta yadda za ga manya shugabanni wannan yana shiga tsakaninsu, wannan ya ce da wani kaza da sunan malanta da sunan shugabanci, wannan ma ya ce wani kaza da sunan malanta da sunan shugabanci. To abin da zai baka mamaki shine da za ga abin a media ka bi comment, za ga mutumin da ya shekara 40, 50, 60 yana da awa yana kiran mutane zuwa ga musulunci, kaga yaro ɗan shekara 20, 25 yana zagin sa. Dan Allah, wannan wace irin al'umma ce? Mutumin da ya shekara 20, 30, 40, 50, 60 yana wannan gwagwarmayar, yaro sai ya taso yau an haife shi a 1990 zuwa 1995, wani ma an haife shi 2000, wani ma ɗan 2005 ne, amma sai kalli wancan mai shekara 60, 70 ya tsine masa, ya ce ba shi da imani, ya ce ba shi da kaza, ba shi da kaza, ba shi da kaza, don ya samu saɓani da wani uwansa. Ina al'umma za ta je? Shi wannan da kake zagi da yana yarinta zagi ya tsaya, zai zo inda zai je? Ba zai zo ba. Yaushe zagi ya taɓa gyara al'amura? Wallahi malam, sai mun shiga taitayi. Dan kaga wane da wane matsayin su manya suna faɗa, ba ruwan ka ciki. Ci gaba da rayuwar, kai musu addu'ar Allah ya gyara su. Ko malamai ne, ko 'yan siyasa ne, ko masu kuɗi ne, ko wane ne, kar ka yadda domin kana yin zagin wani zai ce kaga wani mara tarbiyya. Wallahi malam, mutanen da suka kira ni, kai ka ɗauka wata gagarumar rasuwa a kanmu. Wannan ya kira ya ce, "Malam, dan Allah kar kai magana." Wannan ya kira ya ce, "Malam, dan Allah kar kai magana." Ce aha ba wai wani ya ce wai wa kullu kalbin awa alqamtuhu hajaran la asbaha as-sakhru mithqalan bi dinari. Wa in duk karen da ya ban haushi zan ɗauki dutse in jefa masa, to a wannan dutsen da na jefa ku da yayi darajar zinari. Dan ƙarya ma haushi kawai sai ka wuce. Aw kullama tanna adh-dhubabu tarattuhu inna adh-dhubaba idan alayya karim. Wai duk kudan da ya zo ya min wannan kukan nasa, ko sai kai mai duka, ai ko da zan yaka da kuda ya samu daraja. Wani zai zage ka bai san da wallahi bai san dalilin da yasa yake zagin ka ba. Wani kuma wani abu aka bashi yake zagin ka, wani kuma kishi ne yasa yake zagin ka. To amma a hankalin an ba lokaci dama, komai zai bayyana. Kai da ake zagi, abin da ya kamata shine ka yi haƙuri. Allah ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Qad na'lamu innahu la yahzunuka alladhi yaqulun fa innahum la yukadibunak walakinna adh-dhalimina bi ayati llahi yajhadun. ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين." Allah ya ce ma'aikin Allah, mun san abin da ake gaya ma na kake da kasafi da zagi yana damunka, amma ka sani masu wannan zagin ba karyata gaske ba, sun san abin da ka faɗa gaskiya ne. Kawai azzalumai suna jayayya ne da ayoyin Allah. Ya ce da manzan Allah, in an karyata ka, to an karyata manzanni da su da yawa da suka zo kafin kai. Wa uzu, an cutar da su, hatta atahum nasruna, har sai da taimakon mai zo musu. Wala mubaddila li kalimatillah, kalmomin Allah ba sa canja, hanyar Allah ba ta canja. Wa laqad ja'aka min naba'il mursalin, labarin manzanni ya zo ma, kamar yadda suka yi haƙuri kai ma kai haƙuri. Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wala tasta'jil lahum.
Da haka rayuwar nan dole sai an yi haƙuri, dole sai an yi haƙuri. Wallahi na ɗan yi ƙarin bayani ne akan matsalar da ba zan yi magana ba kwata-kwata, amma na yi ƙarin bayani ne kila in mutum yana ta faɗan magana, yana ta faɗan magana, kila hankalinsa bai kai zuwa wani guri ba, sai ka ɗan nusar da shi don a samu daidaito, don a samu abin da Allah ya ce innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun. Wa subhanaka allahumma rabbana bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.